Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Reals Masha ta rubuta muku shi. Wanda tashar Dausayi TV take ɗaukar nauyin kawo muku shi tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne a inda buɗe idonta ta yi cikin sauri ta miƙe ta nufi ƙofa har tana haɗawa da ɗan gudu wanda saura kaɗan ta faɗi. Haka ta daure ta tunkari ƙofar. Kokawa ta shiga yi da ƙofar wanda da ƙyar ta samu ta buɗe. Ƙofar na gama buɗewa idanuwanta suka yi arba da Ma'u tsaye. Idanunta sun yi jajir da su kamar garwashi. Kamar an ce ta kalli ƙafarta, ai kuwa nan ta hangi ƙafar ta yi busu-busu don ƙura da dauɗa. Duk ƙoƙarinta na ganin ta kauce wa yin dariya abin ya faskara. Nan ta fara tuntsura dariya kamar kwancen mahaukata. Ma'u da ke tsaye tana jiran a buɗe mata ƙofa ta ga ta tsaya tana mata dariya. Tsayuwa ta yi ta dafa saman gini tana kallon ta sai dariya take kamar sabuwar kamu. Tsabar mugunta irin ta Kubra har da dafe gefen cikinta. Ita bata matsa daga kan hanya ta bawa Ma'u guri ta wuce ba, ita kuma bata tsaya da dariyarta ba. Kallon ta Ma'u ta ci gaba da yi ganin abin nata ba na ƙara ba ne kuma ta rasa me Kubran ke wa wannan dariya a tare da ita. Abin ya soma ba ta haushi. Ga haushin ta rufe mata ƙofa sannan ta zo tana mata dariyar rainin wayo. Hankaɗa ta ta yi cikin sauran ta shigo tare da maida ƙofa ta rufe. Wani gigitaccen mari Ma'u ta aika wa Kubra da shi wanda ta ji shi babu shiri kuwa ta haɗiye dariyarta. Ganin kanta ta danƙa. Gashin kanta ta danƙa ta ja ta zuwa cikin gida sai zage-zage take kamar 'yar maguzawa. Babu zato bare tsammani Ma'u ta shiga jibgar Kubra kamar ta samu jaka ko in ce kayan wanki. Tun tana dukanta Kubra na iya yin ihu neman ceto har ta koma muryarta ma ba ta iya fita saboda laushi da jikinta ya yi. Sai da ta yi mata dukan sa'a sannan ta yasar da ita a gurin ta shige ɗaki ba tare da ta furta ko a ba. Zuciyarta kamar za ta fito waje saboda haushi. Kubra da ke yashi a ƙasa babu abin da ake iya ji na daga sautin muryarta banda numfashinta da ke fita da sauri da ta jima kwance a gurin wanda ta gagara ko da motsin kirki. Tun tahowar Ma'u da Kubra birni Abban Kubra ya ƙi kwanciya. Kullum cikin tambayar Ladiyo. Tun tahowar Ma'u da Kubra birni hankalin Abban Kubra ya ƙi kwanciya. Kullum cikin tambayar Ladiyo yake yaushe Ma'u za ta dawo da ita. Amsar dai guda ɗaya ce kullum, da zarar lokacin da suka ɗauka alƙawari ya yi, za ta dawo da ita. Shi kam kullum yana jin ta ne. Don kuwa ya fuskanci idon Ma'u a buɗe yake da son naira, tsoronsa ɗaya kada su cutar masa da ita. Abu sai daɗa gaba yake, Ladiyo ta shiga tashin hankali ganin yadda malam ɗin yake neman ɗaga mata hankali. Har ba ta so ya shiga ya tarar da ita zaune, yanzu zai dasa mata maganar 'yar tasa mai kama da aljanu. Yau ma zaune take cikin 'yar rumfar karar da ke bakin ɗakin nata, wanda daga nan kana iya hango ƙofar shigowa gidan. Zafi duk ya addabe ta, daga ita sai ɗaurin zanin iya ƙirjinta. Malam Buba ya kawo kai zai shigo cikin gidan da sallama a bakinsa. Ko amsawa bata yi ba ta miƙe cikin hanzari za ta bar gurin. Dakata Ladiyo. Na fuskanci kwanan nan ne ma kike ki mayar da ni wani shaka tafi. Ko dai yau ki faɗa min inda ‘yata take ko kuma a radi in kai ki ƙara gurin mai gari. Ido waje Ladiyo ta jiyo nan ta shiga bashi haƙuri saboda Ladiyo irin matan nan ne masu ɗan karen tsoro. Amma fa akwai tsokana. Idan akwai abin da Ladiyo take tsoro a duniyar ta kuwa baya wuce mai gari ko a ambaci mai baƙin kaya wato ɗan sanda. Har ƙasa ta zube tana masa magiya akan za ta kira Ma'u ta dawo da Kubra. Idan ma bata same ta ba za ta je da kanta ta dawo da ita har gida ba sai maganar ta je ga hukuma ba. Girgiza kai Malam Buba ya juya ya nufi ɗakinsa. Da dai ya fi miki kwanciyar hankali. Yana faɗa ya ƙarasa shigewa ciki. Ladiyo da ke durƙushe a inda Malam Buba ya bar ta ɗago tana dafa ƙirji. Ganin babu malamin a gurin ta yi wuf ta faɗa ɗaki. Nan ta shiga raba ido kamar shege a rabon gado. Yo dama me zai kawo shi tunda ya san ba shi da ko allura? Ita kaɗai ta shiga magana da kanta. Ya zama dole na yi aron waya na kira Ma'u ta dawo da wannan shegiyar yarinyar mai kama a tun kafin kashi na ya bushe. Ko gama tunanin bata yi ba ta zari mayafinta ko riga babu a jikinta ta yi waje. Bata zame ko ina ba sai gidan ƙawarta mai suna Tabawa. Tabawa irin matan nan ne 'yan duniya waɗanda suke da buɗaɗɗen ido. Da shigar ta tarar da Tabawa ta cokalo ɗan kwalin da sai zabgawa mijinta rashin mutunci take. Shi kuwa bawan Allah kansa a ƙasa kamar wanda ke gaban uwarsa haka jikinsa sai ɓari yake. Bata ƙarasa shigowa ba ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon wannan abun al'ajabi. Dallacen banza kawai. Za ka bani ko kuwa sai na caje ka?
Ka tabbata idan har na laluba na tarar da kuɗi a jikinka, wallahi yau kan babu kai babu cin abinci a gidan nan. Ta faɗa tana haƙiƙancewa. Rantsuwa ya shiga yi mata sai ka ce ɗa da uwa, amma hakan bai sa Tabawa ta yarda ba. Rigarsa ta kama ta cikuikuyo shi ta shiga lalube aljihunsa kaf sai da ta tabbatar da abin da ya faɗa sannan ta ƙyale shi tana faɗin, Allah ya cece ka. Amma ba ƙyale ka na yi ba wallahi. Zan ranta maka kuɗin cefanen yau. Kana samu ka yi hanzarin biya na, idan kuma ba haka ba za ka haɗu da tijarar da ta fi wannan. Ita kam Ladiyo na nan tsaye tamkar an dasa bishiya. Ta lula cikin tunani har ba ta san lokacin da mijin ƙawarta ta ya fita ba. Dogon ajiyar zuciya ta yi kafin jiki a salaɓe ta afko gidan ko sallama babu. Binta kawai Tabawa ta yi da ido, a ranta kuma tana faɗin ko Tana nan kwance inda Ma'u ta yasar da ita kamar matacciya, idan ba wai mutum ya kula da yadda chest nata da ke shivering ba, za a iya cewa ta jima da mutuwa. Cikin kwanciyar hankali Ma'u ta yi kwance kan gadonta, ko kaɗan ba ta yi nadamar abin da ta aikata ba. Bare ta duba ta ga halin da 'yar mutane ke ciki. Idonta tar kan silin tana nazari kan wannan gidan aikin da ta samu. Ita kam a nata ganin da zarar ta samu wani aiki da ya fi wannan maiƙo za ta yi watsi da wannan. Ko da ma a ce ba a garin kuwa za ta yi aiki ba. Ita meye damuwarta tunda ba ita ta haife ta ba? Burinta bai wuce a kawo mata masu gidan rana ba. Wani uban tsaki Tabawa ta yi lokacin da ta kalli Ladiyo da alama tunani take. Da ƙafa ta kai mata hauri. A firgice Ladiyon ta ɗago tana ƙoƙarin mai da kallabinta da yake shirin faɗowa. Jajayen haƙoranta ta buɗe wanda babu abin da ke fitowa daga bakin nata banda wani irin azababben wari, ga su duk sun dafe saboda tsabagen dauɗa. Kallonta Tabawa ta yi tana faɗin, Ladiyo, in ce dai ko lafiya kike irin wannan dogon nazari haka? Ke dai bari Tabawa, ina cikin tashin hankali wallahi. Fuskanta da tsananin mamaki take kallon Ladiyo da take koro mata jawabin abin da ya haɗo ta da Malam Buba akan ‘yarsa. Dariyar mugunta Tabawa ta hau yi tana tafa hannunta, sai da ta yi mai isarta kafin ta saurara. Tana ƙare ma Ladiyo kallo tana taɓa baki. Ladiyo kenan. Ni ai a ganina ke kika so da har kika tsaya Malam Buba yake zuba miki irin wannan rashin mutuncin da ɗiban albarka haka. Ni baki ganni ba? Washar da ni tun da mu ba haihuwa za mu yi ba, ai gara mu yi abin da kafin dare ɗaya su zo mana da maganar ƙarin aure. Ki buɗe Ladiyo ke kallon Tabawa da ta taƙarƙare tana koro mata bayani. Kin ga yanzu ba zama ne ya kamace mu ba. Abin da kawai za a yi, ki biyo sahuna mu ɗora daga inda aka tsaya. Har za mu tsaya ne muna kallon su mu tashi a tutar babu, shikenan mun yi ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Ina kuma za mu nufa yanzu? Ladiyo ta yi tambayar. Kin ga yanzu ba lokacin tsayuwa dogon jawabi ba ne. Idan kina da buƙatar mafita kawai ki taso, ba na son dogon sharhi. Jiki na ɓari ta miƙe ta bi Tabawa a baya kamar raƙumi da aka. Rashin madafa shi ya sa Kubra da ke kwance lallaɓawa da jan jiki ta ɗebi ruwa a buta. Da yake lokacin zafi ne, ruwan da zafinsa, rana ta gama gasa shi, haka ta lallaɓa ta shige wanka. Wanka ta yi ta ɗaura alwala ko za ta ji dama-dama. Da ƙyar ta iya miƙewa tana bin bangon toilet ɗin ta fito daga ciki, jikinta duk ya mata nauyi. Haka ta ci gaba da takowa tana ɗaga ƙafa da ƙyar har ta samu ta fito. Ɗaki ta shiga da niyyar ta samu ta lallaɓa ta yi sallah, don kuwa lokacin har an idar da sallar Magrib. Kawai ta shiga ɗaki da sunan za ta yi sallah, ɗagowa Ma'u ta yi tana ƙare mata kallo. Cikin tsawa ta hau faɗan da tun ɗazun ba ta yi ba. Can cikin wani surƙuƙin hanya suka shiga bi, jikin Ladiyo sai ƙyarma yake saboda tsoron hanya da ko a mafarki bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Bin bayan Tabawa kawai take, wacce ita kam ko ɗar ba ta jin tsoron komai, haka take watsa ƙafafunta cikin jejin. Haka har suka tsinci kansu gaban wata 'yar da ke saman wani sand dune hill. Tabawa da yake ta san kan hanyar yadda ake hawa, haka ta shiga raba ƙafafuwanta har ta ida hawa. Ladiyo kam ta kasa hawa, sai ta hau sai ta dawo ƙasa. Jikinta duk ta kurje shi garin ƙoƙarin hawa. Daga saman dutsen Tabawa ta hango Ladiyo da take ta faman kaiwa da komawa, dariya ta tuntsire da shi. Nan ta shiga kokawar komawa ƙasa. Kokawa suka shiga yi na hawa inda Tabawa ta riƙe hannun Ladiyo kamar wasu ƙananan yara tana koya mata yadda za ta hau. Har dai suka yi nasarar hawa saman dutsen. Guri suka samu suka zauna kan wasu fatu da ke shimfiɗe uwa tabarma suna jiran zuwan mai gurin. Bayyanarsa kawai Ladiyo ta gani wanda ba ƙaramin tsoro ne ya cika mata zuciya ba. Jikinta sai ƙyarma yake, duk ta firgita, sai neman ɓoyewa take a bayan Tabawa. Dariya da ya kece da ita wadda ta haddasa wa ɗan ƙaramin forest ɗin amsawa mai kama da kukan jaki. Ita ta sake ruɗe Ladiyo wanda a sanadin hakan har fitsari ta soma, ta maƙalƙale Tabawa.
Wata razananniyar tsawa ya mata yana faɗin, shiga hankalinki na ananniya ɓatacciya. Duk wanda ya zo nan ya tabbata wakilin shaiɗan, ba ma wa muminai aiki. Idan kin san da ɗofanan imani a tare da ke, maza ki ɓace a nan tun kafin yaran shaiɗanu su sauke fushinsu a kanku. Ya ƙarashe maganar yana zare jajayen idanunsa masu kama da garwashi. A tafiyar mu babu tsoro, ba mu san menene shi ba bare me shi. Idan har kin kiyaye waɗannan sharuɗan, muna maraba da ke 'yar jakar uba. Ya sake kecewa da wata dariya da ta fi ta farko. Ita kam Ladiyo yadda yake magana da dariyarsa shi ya fi komai tayar mata da hankali. Harara ta bawa ta aika mata wadda ta sa ta shiga hankalinta ta zauna sosai. Amma da za ka ce mata ƙyat, to kuwa za ka neme ta ka rasa. Kafin su kai ga yin magana ya tare su yana faɗin, ba na buƙatar ku ce wani abu, na san abin da ke tafe da ku. Ke, ya nuna Ladiyo kafin ya ɗora daga inda ya tsaya. A kan mijinki ne da kuma 'yar kishiyarki wacce mahaifiyarta ta rasu. Me kike so a yi wa mijin naki? Kina so a kashe shi ne ko kuwa a raba shi da 'yarsa kamar yadda ya rabu da iyayensa? Kar ya sake tambayar ki inda take, ko kuwa kina so ya koma jin tsoron ki tamkar ke kika haife shi? Gyaɗa kai ta yi cikin farin cikin samun mafita, sannan ta shiga yi masa bayanin abin da take so a yi masa akan Malam Buba. Haka bokan nasu ya juya yana mai kecewa da dariya ya shige bukkar tasa. Wasu uban layu ya fiddo ya miƙa mata. Kin ga wannan? Ya nuna mata wata ƙarama daga ciki. Za ki sa ta a cikin matashin kanki da kike bacci. Waɗannan kuma ki samu daidai bakin ƙofar ɗakinsa ki haƙa rami ki binne su. Idan kika yi haka kuma aikinki ya kammala, sai ki jira ki ga me zai faru. Ku tashi ku bani guri. Ladiyo da shishshigi sai cewa ta yi, malam menene kuɗin aikin nawa? Tsawa ya watsa mata yana faɗin, ka ji 'yar jakar uba, mu nan ba a taɓa biyan mu idan muka yi aiki sai bayan aikin mu ya kammala. Maza ku bar nan, kada ku sake ku waiwayo. Cikin sauri kowacce ta suri takalminta suka kamo hanyar barin jejin, ko da wasa babu wacce ta juya har suka fito daga ciki. A fusace Ma'u ta miƙe tana shirin danƙo Kubra da ta yi tsaye. Ba shiri ta yi waje har tana neman faɗuwa, duk da dama jikinta ba wani ƙwari ne da shi ba. Da kin tsaya ai 'yar jakar uba, yau da na nuna miki ƙaryarki, don yau na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ta faɗa tana huci sai jijjiga jiki take, uwa wacce take shirin faɗa da sa'anta. Komawa tsakar gida ta yi, nan ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah ta ci gaba da jiran gawan shanu. Sai ta raba dare a zaune a gurin ba tare da ta motsa. Lokacin da ta tabbatar da Ma'u ta yi nisa a cikin baccinta, ta miƙe ta lallaɓa gurin kayanta ta dosa don ɗan ragowar ƙuli-ƙulin da abbanta ya bata shi ta ɗauko ta ci, ta sake ɗaurewa ta mayar. Ta ɗebi ruwa ta sha ta yi godiya ga mahaliccinta. Har ta gama abin da za ta yi a ɗakin Ma'u ba ta san ta shiga ba. Sake komawa ta yi ta ɗauko zani a cikin kayanta ta fito tare da ja mata ƙofa. A inda ta yi sallah ta shimfiɗa hijabin jikinta kuma ta cire shi ta lulluɓe jikinta. Takurewa ta yi guri ɗaya saboda rashin girman hijab ɗin ba zai kai mata ta rufe jikinta gaba ɗaya ba. A wannan daren sai dai da yake an ce bacci ɓarawo ne, amma da Kubra za ta iya cewa ba za ta iya bacci ba. Duk da baccin nata ya kasance rabi-rabi ne. Sai bayan da ta yi sallar asuba sannan wani nannauyin bacci ya yi gaba da ita. Shigowar Malam Buba gida yana ta kwaɗa sallama ya ji shiru ba a amsa ba. Nan ya shiga kiran Ladiyo. Jin shirin ya yi yawa ya shiga neman ta lungu da saƙo na gidan, amma ko mai kama da ita bai gani ba bare kuma ita. Girgiza kai ya yi ransa a ɓace yake faɗin, duk inda kika je za ki dawo ki tarar da ni kuma za ki yi bayani. Wannan iskancin na gaji da shi. Yana gama bambamin faɗan nasa ya yi waje. Kamar yadda ya musu bayani, direct gidan Ladiyo suka nufa. Gidan babu kowa, kasancewarsa haka kuwa da shigowarsu suka hau dube-dube. Bayan sun tabbatar babu mutum a ciki suka hau aiwatar da nufinsu. Sai da Tabawa ta tabbatar sun gama aikata komai kamar yadda aka faɗa musu tukun. Ta sake ɗora su akan hanyar ɓata wacce su a ganin su ita ce daidai. Sannan ta yi wa Ladiyo sallama ta nufi hanyar nata gidan babu fargabar ta yi dare bata dawo ba za ta tarar da faɗa. Sai da gari ya gama wayewa sannan Ma'u ta fito daga ɗaki kamar kullum cikin al'adunta, tana hamma haɗe da miƙa. Mutum ta gani kwance, sai a lokacin ta tuna abin da ya faru. Ba ta yi magana ba ta wuce bakin randa, sai da ta cika bokiti da ruwa ta ɗauko shi da ƙyar. A daidai kan Kubra ta ɗaga shi ta juye mata shi a kanta. A firgice Kubra ta miƙe tana dube-dube. Tsaye a kanta ta ga Ma'u da ƙaton bucket tana ta faman aiko mata da uwar harara. Miƙewa ta yi tana kama kayanta tana matsewa, sunkuyawa ta yi ta kamo zanin da ta shimfiɗa. Ko kafin ta kai ga ɗaukowa, Ma'u da ke tsaye bayanta ta ɗirka mata hannunta mai kamar na maza a bayanta.
Lanƙwashewa ta yi a gurin saboda azabar dukan da ya shige ta, ko ba ta faɗa ba. Kuka ne ya kuɓuce mata ta shiga rerawa babu saurarawa. Kamar mutuniyar arziki haka Ma'u ta juya a bakin randan ta ajiye bucket ɗin ta sake dawowa ta wuce Kubra da ke faman kuka, uwa ranta zai fita. Sai da ta kalle ta kafin ta wuce ɗakin. Ta ɗan jima a ciki sannan ta fito, hannunta ɗaya a goye a bayanta. Ta nufo inda Kubra take sunkuye ta saka fuskarta a tsakanin laps nata. Kubra da bata san me ke faruwa ba bare ta san abin da zai faru nan gaba sai jin duka ta yi ta ko'ina yana ratsa jikinta. Ƙoƙarin karewa ta shiga yi amma hakan ya gagara, gaba ɗaya Ma'u ta hana ta motsi. Ta kama ta ta naɗe ta a cikin hijabinta. Ƙoƙarin guduwa ta shiga yi ga Ma'u bata daina dukanta ba. Ganin azabar ya yi mata yawa ya sa ta dage ta ingije Ma'u, ai kuwa nan sai ga Ma'u a ƙasa tim. Da gudu ta nufi hanyar fita daga gidan. Kada ki kuskura ki fita daga gidan nan, don wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi yau. Yarinya, za ki gane ni kika tura na fara. Tana daga kwance a inda Kubra ta tura ta take koro bayani. Da ƙyar ta miƙe daga gurin tana ɗingishi haka ta koma ɗaki tana duba jikinta. Hannayenta ta kurje su, ga ɗan yatsanta na ƙafa da yake mata raɗaɗi. Mentholatum ta hau gogawa a azabar da yake mata ne ya sa ta bari babu shiri. Haka ta kafa wa ɗan yatsan nata ido, ganin ya soma kumbura ta tabbatar ta samu targaɗe. Dafa kai ta yi tana jin raɗaɗin da yatsan ke mata har tsakiyar kanta. Lallai wannan yarinyar kwai ja'ira, amma babu komai. Ta ciji lips ɗinta, "Zan yi maganin ki," ta furta ciki-ciki. Haka ta shige ɗaki ko tunanin sallah ba ta yi ba, tana shiga kuwa ta turo ƙofar ɗakin nata. Kwanciyar da ta yi take kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Ƙarfe 9:15 Malam Buba ya nufo gidan nasa da tunanin ko Ladiyo ta ga dama ta dawo. Tun da ya tunkaro gidan gabansa ke faman faɗuwa, bai kawo komai a ransa ba. Haka ya shigo gidan. Ƙofar da ke jingine ya ɗaga ya kara ta a saitin ƙofar. Juyawa ya shiga da sallamarsa. Da yake ya san ma ko da tana nan ba amsawa za ta yi ba, hakan ya sa shi wucewa ɗakinsa. Jiri ne ya fara neman kada shi, da sauri ya dafa wall ɗin ɗakin. Ya daddafa ya shiga ciki, tun da ya shiga ɗakin bai sake sanin inda kansa yake ba. Leƙowa ta yi tana daga soro, jin shiru da ta yi shi ya ba ta tabbacin ba ta gurin. Da sanda ta shigo ta lallaɓa ta kwashe kayanta daga well ɗin toilet ɗin gidan ta kai ta shanya, ta dawo ta nemi guri ta zauna tana jiran gawan shanu. Nan ta sake lulawa duniyar tunani. Ɗaga labule ta ga an yi aikuwa karaf a kan idonta, zaraf ta yi ta miƙe tsaye tana raɓewa gefe. Harara Ma'u ta aika mata ta wuce ta shiga toilet kamar kowane lokaci. Kafin cikar mintuna 5 har ta fito. Kallon Kubra ta yi kafin cikin wata irin murya ta faɗin, "Uban me kike jira a nan? Ki zo ki wuce ki samo ruwa sannan ki tabbata kin share min gidan nan." Sumsum ta zo ta wuce, haka ta ɗauki ƙaton bucket ɗin da Ma'u ta ajiye, ta ja silifa ɗinta ta yi waje. Lokacin da ta fita rasa ina za ta nufa ta yi because tunda ta zo yau ne rana ta farko da ta fara fitowa. Ta jima tsaye tana tunanin inda ya kamata ta nufa. Tambaya ta yanke shawarar ta yi, amma wa za ta tambaya? Unguwar shiru babu kuma masu wucewa. Haka ta yi ta tsayawa a gurin. Gajiya ta yi da tsayuwa zuwa wani lokaci har ta fara gumi, hakan kan dole ta bi ra'ayin zuciyarta. Gidan da ke gefensu ta nufa, sallama ta yi ta shiga. Babu kowa a tsakar gidan sai wata mata da ta gani tana fitowa daga ɗaki. Da ɗan murmushi a kan fuskarta ta amsa mata tana faɗin, "Maraba, ƙaraso daga ciki." Murmushin ita ma Kubra ta yi tana faɗin, "La da kin bar ni ma daga nan." Gaida ta Kubra ta yi kafin ta shiga tambayar ta inda za ta samu ruwa. La kin ga ai ba nisa ma, kina fita akwai gida da yake kallon nan, suna da rijiya. Godiya ta yi wa matar ta kama hanya ta fice, matar na bin ta da kallo. Haka ta shiga gidan suka gaisa da matar mai kirki, sai jan Kubra take da fira. Ita kam ta kasa sakin jiki da ita, haka sai ta kaiwa da kawowa har ta kammala ɗiban ruwan. Bayan ta kammala haka ta duƙufa kan shara zuwa wanke-wanke. Lokacin da ta gama tana murna za ta huta har ta nemi guri ta zauna, Ma'u ta leƙo tana faɗin, "To Hakima, ba zama za ki yi ba, maza duba wancan ɗakin akwai kwanuka, maza ki tattaro su ki wanke su. Idan kin gama ki min magana." Haka ta shiga tattaro kayan, wasu ma har sun fara funfuna, wani kuwa cikinsa ya yi baƙi kamar ana shafa kwalta. Da ƙyar ta gama wankewa, ko da ta gama haka ta kwashi ƙafafunta ta je ƙofar ɗakin. "Na gama," abin da ta iya faɗa kenan. "To jira ni," Ma'u da ke ɗaki ta faɗa.
Fitowa ta yi da uban kaya a hannunta haka ta watso mata su ta sake komawa ta ɗebo wasu. Ga shi nan maza ki tabbatar kin wanke su sun fita tas. Dan idan ma ba su fita ba za ki sake ne. Juyawa ta yi tana ƙarewa kayan kallo, ga su da uban yawa ga kuma dauɗa. Wanda ko kayan ɗan goye ba zai nuna musu dauɗa ba. Har ta kai bakin ƙofa Kubra ta furta sabulun wankin. Shigewar ta yi sai ta gama ɓata lokaci sannan ta ci ta gurza su babu iyaka har dai ta samu ta kammala. Lokacin ana kiran sallar isha'i. Ranar gaba ɗaya Kubra haka ta yini aiki daga wannan sai wancan. Haka ta tashi jikinta sai ƙarma yake, ga ciwo da yake mata, ga tsananin yunwa, ga uban ciwo da kanta yake tamkar zai rabe. Tashi dai da ƙyar ta tattara kayan da ta yi amfani da su ta shiga ɗakin shirgin nan ta gyara shi. Duk da tana cikin wannan halin haka ta share shi. Ruwa ta ɗiba ta shiga ta wanke jikinta sannan ta ɗauro alwala ta fara jera sallolin da ake bin ta. Don kuwa Ma'u hana ta ta yi ta motsa ko nan da can. Tana yi tana zubar hawaye tana roƙon Allah gafara da kuma neman ɗauki daga gare shi. Ta jima a cikin sujjada tana roƙon Allah kafin ta ɗago ta yi tahiyya ta sallame. Da ƙyar ta iya motsawa daga gurin ta lallaɓa ta fito daga ɗakin. Ɗakin Ma'u ta shiga sai tare kanta take da hannu wanda ke mata barazanar fashewa. Don Allah Baba ki taimaka min da abin da zan ci, wallahi ina tsananin jin yunwa kuma kaina ciwo yake min. Ta faɗa kamar za ta faɗi. Ke dalla dakata. Kar ki faɗo kaina, don kina jin yunwa shi ne me? Malalaciyar kawai. Ɗan wannan aikin da kika yi kin zo kina min raki. Haka Ma'u ta koro ta ba tare da ta tausaya mata ba. Kuka ta fashe da shi ta nemi guri a bakin ɗakin ta shiga rerawa. Ashar ɗin da Ma'u ta ƙunduma ne ya sa ta tsagaitawa, kamar daga sama ta ga Ma'u da jakar kayanta a hannu. Cillo mata ta yi tana faɗin, idan za ki iya tafiya bismillah, abinci ne ban ga dama ba, kina iya ki nema da ƙarfinki sai ki ci. Tana gama faɗan haka ta juya ta shige ɗaki ba tare da damuwan komai a ranta ba. Sai ta gama cin kukanta sannan ta tashi ta tattare kayanta da suka zube ta maida su ciki. Ɗakin da ta gama gyarawa ta shiga ta sa kayanta daga gefe. Nan ta takure guri guda tana mai haɗa kai da ƙafa tana tunanin wannan rayuwar da ta tsinci kanta a ciki. Cizon sauro shi ya fi takura ta a ɗakin, haka suke kawo mata farmaki ga zafi. Zaman dirshan ta yi bacci ya gagare ta, banda koran sauraye babu abin da take. Wanda shi ma da ƙyar take iya ɗaga hannunta, daga ƙarshe ma kasawa ta yi. Haka ta bar su tana ji tana gani suke ta kawo mata farmaki. Tana daga zaune ta jingina kanta a wall ɗin ɗakin, abin tausayi ga jikinta sai faman ciwo yake. Ta rasa inda za ta sa kanta saboda azabar kanta kamar zai faɗo haka take jin sa. Yadda take ji ya sa ta fara cire tsammani da rayuwar duniyar. Bakinta banda motsi babu abin da yake, da kallo ka san ba abin da take da ya wuce. Da kallo ka san ba abin da take da ya wuce addu'a. Idanunta a rufe haka hawaye ke layi ta gefen face. Idanunta a rufe haka hawaye ke layi ta gefen face ɗinta, kukan ya gagare ta. Da ƙyar ta tashi lokacin da ta ji kiran sallah da asuba, tana bin bango haka ta yi alwala ta sake komawa ɗakin. A daddafe ta yi sallah daga zaune, ko addu'a ba ta samu damar yi ba. Wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Ba shi ya farka ba sai da gari ya gama yin haske, rana har ta faso a garin. Cikin wani irin yanayi na mutuwar jiki haka ya miƙe ya fita, ya yi alwala ya dawo a ɗaki ya yi sallah ya idar. Haka ya zauna yana tunani amma ya rasa me zai tuna. A ganinsa akwai wani abu mai mahimmanci da yake son tunawa da shi amma ya kasa tuna wannan abun. Ba don ya so ba haka ya ƙyale kansa yana mai miƙewa ya hanyar fita daga gidan. Har gari ya gama haske, rana ta gama haske garin, Ma'u bata farka ba, haka ita ma Kubra bacci take a wahale. Sai wajen ƙarfe 12:30 na rana Kubra ta farka, idanunta take buɗewa a hankali. Duk sun kumbura saboda bata wani samu isasshen bacci ba. Sai da ta gama buɗe su tar sannan ta miƙe ta zauna, sai da ta zauna ta huta. Jikinta ba kamar da dare ba yanzu, har tana iya miƙewa sosai. Kanta kuma ta ɗan ji sauƙinsa. Kayanta ta tattare tana haɗa su guri ɗaya, tunawa ta yi da abin da Ma'u ta mata jiya kan dole ta miƙe. Ko don kar a maimaita irin jiyan. Ta ɗauki tsintsiya ta yi tsakar gida tsaf, ta share gidan, ta ɗebi ruwa ta yi wanka. Haka ta zauna a tsakar gidan, rana sai sake matsowa inda take take yi. Ma'u ce ta fito daga ɗaki tana miƙa, ta nufi banɗaki kamar wacce ake tunkuɗawa. Haka ta faɗa banɗakin kamar an cilla ta, ko addu'a babu. Kamar saukowar ruwan sama haka ta saki fitsarin da shigarta. Taɓa baki Kubra ta yi tana ɗaga Taɓe baki Kubra ta yi tana daga wajen, fuskarta duk maiƙo. A ranta take faɗin wa ma ya sani ko ta fara a kwance ne.
Tun fitowar Abban Kubra daga gida bai koma ba haka ya ci gaba da rayuwarsa a waje. Ladiyo an shanye baki sai bacci ake. Ba ita ta tashi ba sai azuhur, ba don ta so tashin ba sai don cikinta da ke ihun yunwa. Tunda ta san babu wanda zai bata tana kwance. Ba tare da tunanin gaida mahaliccinta ba ta shiga neman abin da za ta ci. Rashin komai a gidan ya sa ta bazama neman Malam Buba, haka ta cilla. Haka take cilla fasassun ƙafafuwanta. Kicin ta sake leƙawa neman duniya ta yi a ciki, babu komai cikinsa sai busasshen ƙanzo da ta tsinto. Haka babu komai ciki bare mahaɗi ta yi ta garzawa kamar akuya har ta cinye, sannan ta fito daga ita sai ɗaurin zani iya ƙirjinta. Sai bayan ta samu nutsuwa ta zo mata tukun wani tsoro ya sauko mata. Tunanin abin da ya faru jiya ya dawo mata. Nan ta tafi duniyar tunani. Shin yanzu idan duka wannan abin ya tashi a tutar babu fa ya za su yi? Tunaninta ya tsaya kan dan me za ta biya kuɗin aikin idan har aikin ya yi. Nan take wani mummunan tsoro ya sake cika zuciyar Ladiyo. Sai da ta gama yauƙinta a cikin ɗaki sannan ta fito tana jan ƙafa because har yanzu ita kaɗai ta san me take ji saboda azabar da yake mata. Ƙafar duk ta daɗa hawa tamkar kwaɓin biredi. A kan Kubra ta ja ta tsaya, ₦50 ta cillo mata cikin taƙama ta ce, "Idan za ki iya ki je ki nemo garin kwaki a shago." Ko gama faɗa Kubra ba ta jira ta yi ba ta yi waje. Da hope ɗinta take tafiya tana neman shagon da za ta siyo garin. Ta yi tafiya mai nisa sosai sannan ta tambaya ta samu ta siyo. Kamar kowane lokaci haka take tafiya kanta a ƙasa, tafiya take har ta kusa da gida. Kamar daga sama ta ga an tsaya gabanta, da sauri ta ɗago tana kallonsa kamar zai faɗo kanta saboda yadda yake layi. Hannunsa da wani cukwikwiyayyen tsumma sai danna shi yake a baki. Idanunsa sun gama rinewa uwa an watsa musu colour. Wani dariya yana miƙa hannu da shirin damƙo ta yana faɗin, "'Yan mata zo mana." Da sauri Kubra ta durƙushe a wurin jikinta banda rawa babu abin da yake. Sunkuyawanta shi ya ba shi damar danƙar iska ya sake miƙo hannu zai sake kamo. Ai Kubra kam kankace mene wannan ta ƙara wa ƙafafunta gudu, gudu take tamkar ta ga namun jeji. Biyo ta ya shiga yana magana da ita kam bata san me yake faɗa ba. Gudu take tamkar ƙafarta za ta cire kan gudu. Tana zuwa ƙofar shiga gidan ta dake da ƙarfi ta ciki, ko tsayawa ta rufe bata yi ba. Ta yi ciki a guje sai ɗakin Ma'u wadda tana kwance tana jiran dawowar Kubra. Ta ji an faɗo ɗakin kamar an tsikare ta, ta miƙe tana dafa chest ɗinta. Cikin tsoro kamar ita ta yi gudun ta hau haki tana faɗin, "Me ya faru?" Kubra ta kasa magana sai ƙofar da take nuna wa Ma'u. Ganin tana neman raina mata hankali shi ya sa ta Ganin tana neman raina mata hankali shi ya sa ta doka mata wata uwar tsawa da ta sa jikinta sake ci gaba da rawa kamar an jona mata shocking. Zuwa wani lokaci jikinta ya jiƙe da gumi kamar an watsa mata ruwa. Magana Ma'u ta jiyo daga zaure hakan ya sake leƙowa. Magana Ma'u ta jiyo daga zaure hakan ya sa ta leƙowa ta ga ko waye. Mutum ta gani sai layi yake, tana leƙawa ta dawo tana faɗin, "Car uba, dama wai abin da kike ma gudu kenan, shegiya 'yar baƙin ciki. Kin zo kin wuce ko kuwa sai na ɓaɓɓalla ki." Ido na zare ina faɗin, ina za ta? Ba dai gurin wancan ɗan magarin ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel domin ganin yadda wannan ƙayataccen labarin zai kasance.